Sadiqa, Zainab, Saudat, ku tashi ku tafi.
To ke kuma fa?
Kar ku damu da ni, kawai ku yi abin da na ce. Ku tafi.
You are under arrest. Ke, za ki gaya mana dalilin da yasa zaka aikata wannan laifukan ko ba za ki faɗa mana ba? Magana ne kina wani zazzare min ido.
Kairat, sunana DSP.
Dakata. Ali ɗan zaki. Ɗan sanda jajirtacce mai riƙon amana. Ka samu lambobin yabo guda 135. Sannan ka samu canjin gurin aiki sau 17. Kana da mace ɗaya, yaranka biyu, ɗaya namiji, ɗaya mace. Bayan wannan kuma sai me ban sani a kanka ba?
Ban yi mamaki ba don saboda shahararren mai aikata laifi irinki ta san ni ko kuma tana da wasu bayanai a kaina. Kairat, me dalilin sa kika buƙaci in zo na mai magana da ke?
DSP, ba kowace tambaya take da amsa ba.
Shikenan, notwithstand, menene dalilin da ya sa kika aikata wannan aika-aikan na kashe mutanen da ba su ji ba sannan kuma ba su gani ba?
Wannan ba aika-aika ba ne, wannan shi ake kira da ƙwatar 'yanci.
To, menene ainihin labarin?
Good question.
Sunana Kairat, ‘ya ga Alhaji Mudansir. Mahaifina ɗan kasuwa ne wanda yake zaune a ƙasar London. Mahaifiyata ta rasu tun ina ƙaramar yarinya. Ina zaune ne daga ni sai yayana wanda ke ƙaunata fiye da komai a rayuwarsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, ya.
Zan tafi.
Za ki tafi makaranta? Amma ba ki breakfast ba ai.
In ga idan na ce na tsaya ne wallahi zan makara, shi yasa zan tafi.
Oh, ki zo ki zauna.
Haba yaya.
Ki zauna na ce.
Yaya.
Ina zuwa, bani minti ɗaya. Yawwa. Ban gwara ki ɗan sha wannan, kar ki tafi da yunwa. A hankali, a hankali.
Yaya.
Me?
Yaya, wai me yasa irin wannan abubuwan yake faruwa a ƙasar nan?
Menene? A kar ki damu da irin wannan abubuwa. Wannan bai shafe ki ba. Kawai ki karasa shan wannan abun ki tafi makaranta.
Yaya. Ni na ƙoshi ma.
To ba damuwa, tun da kin ɗan sha wani abu ai. Dama ba na so ne ki tafi makaranta ba komai a cikin ki.
To. Sai na dawo.
Ok, a dawo lafiya.
Hello, Dad. Lafiya ƙalau wallahi. Mu ma muna kewanka sosai. Eh wallahi Dad, na dawo daga school ne. To ina tafiya dai ban samu NAPEP ba. Hello? Dad, muna magana da kai kuma kawai ka katse, lafiya kuwa? Eh, Dad, matan shi ne ba ta da lafiya, tana labor room. To shi yasa kawai na ce ya je ya kula da ita. In ya so ni sai na shiga NAPEP na karasa. Ba wani abu bane. Dad, issue ne fa na rashin lafiya. Shi yasa. To Dad, ba laifinka bane. Gaba ɗaya ka ki bari na fara jan mota da kaina. Sai dai ka sa direba ya kai ni duk inda zan je. To shi kenan. Ba damuwa. Bye bye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barkanki da wannan lokaci.
Sai dai ban gane wa ke magana ba.
Ƙoƙarin da kike yi na taimakon mutane shine dalilin da yasa na kira ki. Kasancewa ba mu taɓa yin waya da ke ba. Kina yin ayyuka da yawa da ba kowane mutum ne ke yin sa ba.
Ai wannan haƙƙi ne akan kowane ɗan adam. In dai yana da shi, me ake buƙata a gurina?
Ba komai nake buƙata ba. Face na yi miki godiya akan ayyukan da kike yi. Sai dai akwai wani aiki daban da nake so ki yi.
Ok. Nawa ake buƙata kenan? Insha Allahu ba zai gagara ba.
Aiki na taimako wanda ba kuɗi ake buƙata ba, sai dai ke nake so ki yi aiki. Sannan kuma ina so wannan wayan da muka yi ya zama sirri daga ni sai ke.
Kai Umar.
Ke dai kina jin daɗin zama cikin gadin nan.
Sosai wallahi ina jin daɗin zama gurin nan. Ka san yanayin gurin da kuma yanayin kukan tsuntsayen, abin yana burge ni.
Amma dai kin ci abinci ko?
Mm, na ci. Kai fa, ka ci?
Dole ne ai. Kina so ki ma abin da nake miki kenan.
Eh mana.
To shikenan, bari in duba kajin nan fa, don na san ba duba kike yi ba.
To shikenan, sai ka dawo.
Wani irin aiki ne baki?
Wannan ba shine kundarin labarin ba, wannan sharar fage ne. Ainihin labarin ne ya fara wata rana ranar Laraba da rana.
Sunana Zainab, shekarata 17. Ni marainiya ce. Na taso cikin maraici na rashin uwa da uba. Na girma a hannun kishiyar mahaifiyata. Ina zuwa ne daga ƙauyen garin Ali zuwa cikin birni domin saida kayan talla.
Kullum da safe idan na tashi, aikina share-share da goge-goge domin tsaftace wannan muhallin. Saudat sunana, na kasance 'yar aiki a wannan gidan, wadda ake biya duk ƙarshen wata.
Burin kowace uwa shine ta ga 'yarta a ɗakin mijinta. Ni kuma burina shine na faranta wa mahaifiyata ta ɓangaren aikace-aikacen gida.
Sadiqa.
Na'am mama.
Ashe haka rana ta yi. Gaskiya ne, kin bani ina can ina ta bacci ga rana ta take.
Mama, ai so nake sai na gama aikin gidan nan gaba ɗaya sai in tashe ki.
Shi yasa fa na ce maganin nan ku rinƙa bani guda bibbiyu, amma sai ku rinƙa bani uku in kwanta in ta bacci. Ke ku kina nan kina fama da aiki. Dubi yadda kika gyara gida.
Umma, to ai umarnin likita ne ya ce a dinga baki guda uku.
Ai shikenan. To amma dai ai bana rinƙa barin ki da aiki ba, kina ƙoƙari.
Allah ya miki albarka, gashi kin share gida, kin gyara, duk kin shashshanya kaya, kin yi wanki. Allah ya baki miji na gari.
Amin mama.
Shikenan, bari in koma ɗaki ne in ƙara sayan ayyukan.
Assalamu alaikum.
Kin ga saƙona?
Eh, na ga message ɗinka, amma na ji ka ce mu haɗu a wani wurin. Anya zai yiwu kuwa?
Ba wani guri ba ne, wurin cin abinci ne. Don Allah ki ƙoƙari mu haɗu domin akwai magana mai mahimmanci da nake so mu yi.
To shikenan, zan san me zan faɗa maman fito, amma gaskiya ba zan jima ba.
Ok, to shikenan, na gode.
Gyaɗan nan wallahi tallahi gwanin sha'awar sharshar. Yau dai Allah da Allah zai ba mu sa'a, ta yi kyan da kuwa gashi ta yi ido. Ga har wani daɗi da ta yi gyaɗan nan, a yau Allah da ana ɗauka za a saida ta. Insha Allah. Me yarinyar take ne har yanzu bata fito ba? Zainab! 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 Kina ji na amma kina ciki ina ta kwala maki uban kira kika shiru kika ƙyale ni.
Baba Indo, dan Allah ki yi haƙuri, ban ji ba ne, sallah nake.
Ni za ki ga masalla? An ga miki ni bana sallan ne? Ke kaɗai ce kike yi? To ga gidan nan na gama, sai ki ɗauka ki tafi talla. Dakata, zauna. Idan kika kuskura kika yi mun kwantai, wallahi wallahi kika gida gidan nan, ni kaɗai na san abin da zan maki, na gaya maki. Ban san ga ko guda ɗaya kin damu da ita a nan gidan.
Kai, baffa, da ban sai wayan nan ba baffa. Kai baffa, da ban sai wayan nan ba da ka wannan ɗina. Kai.
Ah, me haka?
Wannan ledar fa ba ni kika kawo ba?
Ka aike ni ne?
To ni dai na tabbatar da gidan nan ba kowa daga ni sai ke.
To aikin hajiya ne. In kuma zaka kwata to.
Aikin babbar giwa ne. Amma ina so in kika shiga sai ki fito, sai mu zo nan mu taɗi ni da ke.
Kamar ya mai taɗi ni da kai?
Eh mana.
Abin da na zo yi gidan nan kenan? To ba abin da ya kawo ni gidan nan ba, ni ba haka nake ba.
A tsaya ki ji. To su suna ciki sun haɗa kansu. Mu ma sai ki zo nan mu haɗa kanmu.
Da Allah ka ga malam, ba ni da lokacin ka, kaka ɓata min lokaci.
To in kika shiga sai ki fito mi taɗi. Kin ji? Kai! Allah kai damo garawa. Ko bai ci ba zai dama masu. Kai.
Babe, wai me yake faruwa ne? Ka kira ni nan gurin kuma na ga ka yi shiru.
Ba dole ki ga na yi shiru ba. Wallahi ina cikin wata gagarumar damuwa ne.
Damuwa kuma? Me ya faru?
Babe, farraƙu ake so a mana.
Farraƙu kuma?
Yes.
Yi min bayani.
Daddy na ne ya nace lalle lalle dole sai sun bani wata na aure a cikin family na. Amma dai karki damu babe. Akwai wata mafita da na nema mana insha Allah.
Oh, babe, menene mafitar?
Ni yanzu abin da nake so da ke, mafitar da na nema mana shine kawai in ɗauke ki mu je in gabatar da ke a wurin mahaifiyata. Kin ga wancan shirin da suke niyan yi a kaina komai zai ruguje.
To amma kana ganin hakan zai yi kuwa? Na ga ba a baka ne ba, kuma kawai sai in bi ka gida? Hakan bai yi wuri ba kuwa?
Wane wuri kuma, babe? Ai iyayena su social ne. Babu ban da wani matsala da su. Yanzu kawai abin da ya dace mu je in ɗan miki sayayyan wasu ɗan abubuwa in ke kai mata a matsayin gift. Kin ga shikenan. Magana ta wuce.
To shikenan, na amince. Amma gaskiya sai mun je gida na ɗan shirya sannan in faɗa mama.
Babe kenan. Kin sani cewa iyayenmu su ba 'yan zamani ba ne, mu ne fa 'yan zamani. Yanzu kina zuwa za su hana ki, saboda su kin ga ba su waye da cewa budurwa ta je gidan saurayi ba.
Wai 'yan zamani. Mu ne ma 'yan zamani? To shikenan, ba matsala tunda haka kace.
Eh mana, 'yan zamani ne mu mana. Kar ki manta mu 'yan ƙarni na 21 ne, haba babe. To me yasa ba ki ci abinci?
Zan ci.
A'a, tsaya, ba ki so dai in ga loman ki ko? To in ba haka ba ki ci.
Ka gani ba?
Eh to na gani. Fa dai dan ba ki son ga loman ki ne. To bari ni ma dan bayi ki ci.
No.
Eh.
‘Yan mata, me kike siyarwa ne?
Eh, gyaɗa nake siyarwa.
A to, ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Kin ga a nan gidan baya akwai wasu marayu da ba su ci abinci ba tun safe. Suna mugun jin yunwa. Kin ga idan na siya wannan gyaɗar taki, ke kin siyar, su kuma za su samu abinci. Ya kika ce?
To ba matsala mana.
Yawwa, yawwa, ko ke ba? Nan baya ne ba nisa kaɗan mu je.
Khalid.
Son.
Ya aka yi?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ka ce ka riga mu ƙarasowa.
Wallahi na riga ku ƙarasowa. Na shiga mama take can ba ku ƙaraso ba.
Wallahi.
Ashe kuna tafe da mutuniyar.
Sorry, mu ɗan delay ne saboda ka san mun tsaya mu ɗan yi sayayya saboda ina son ta kawo ta in kawo ta ta gaishe da Umma.
Sadiqa, ya kike?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Yau kin zo gaishe da mama kenan.
Eh wallahi.
Mu shiga cikin kawai.
Eh, haka mu shiga.
Bismillah.
Ce matar tawa ta fito. Sannu da aiki.
Yawwa, sannu.
Wai ni in tambaye ki ma.
To Allah ya sa na sani.
Wai shin dan Allah kin taɓa aure?
Wani irin tambaya ne? To ban taɓa aure ba, ka dubi tsaleliyar mace kamata, ka zo kana ce min na taɓa aure? To ni budurwa ce.
Alhamdulillah. Na yi tunanin bazawara ce ki domin na samu sauƙi.
Sauƙin me?
Ni fa son ki nake.
So kuma? Ni ɗin? Cap! Jibe ka ga ganka, baka fi falle ɗaya ba, ka zo ka ci kana so na? Ni sa'ar ka ce?
Ke, je ki gyara mun ɗaki na.
Ɗaki kuma?
Naga ɗakin a gyara ne, ban jima da gyara shi ba.
Gardama za ki mun? Ban isa in sa ki aiki ki ba kenan. Eh to, duk da hakan maza ki je ki gyara mu. Kai kuma kai aiken ka zan zo nan.
Aba za a siyo ma?
Kai, me abar?
Sigari mana. To ai ka san ba zai wuce ita ba.
Eh, ita.
To ai kaga gidan babu kowa, Hajiya ta fita kuma ƙofar.
To ba za ka ba kenan.
A'a, za ni.
Riƙe. Ɗan wahala guntun banza, sai ka bar gidan nan wallahi.
Mu je. Kin gani? Da nake gaya miki kwantar da hankalinki. Gashi nan haɓa har mun zo wurin. Yawwa, kin ga mun zo wajen ko?
Amma nan ai bai kama da gida.
Na gaya miki wajen marayu ne a ciki. Ina gina musu can ban ƙarasa ba, kin gane? Shi yasa na ɗan katange gurin nan suke ɗan zaune a ciki. Kin dubi wannan kujerun ki gani, duk su ake ya gyara za a je can, kin gane? A haɗa. Amma abin da nake so da ke, ki shiga ciki da ababba su. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Yawwa, to ka gyaɗar. Ta nawa ce gyaɗan?
Ta 5,000.
Menene ya faru da mata?
Fyaɗe aka yi musu. An ci zarafinsu, an keta musu haddinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fyaɗe kika ce fa? Ya Rasulullahi. Ta yaya aka kika san ciwon a masa fyaɗe? Sannan kuma bayan fyaɗen menene ya faru?
Kamar yadda saƙo ya zo min a baya akan cewar zai saka ni aiki. Shi ne ya tura min saƙo na irin cin zarafin da aka yi wa mata uku a lokaci guda. Na tashi cikin hanzari na ɗauki makullin mota na. Na tafi location ɗin da ya faɗa min, inda na samu biyu daga cikinsu a cikin mummunan hali. Sannu Zainab.
Ya aka yi kika san sunana?
Na san sunanki har ma abin da ya faru da ke. Kamar yadda ya faru da yau nan. Zainab, ina so ki biyo ni mu je dukkanku a fara yi muku magani tukunna. Kin ji, ki yi haƙuri. Doctor, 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 ya jikin nasu? Ya.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Yaran ma sun fita daga cikin hatsarin ai. Kasancewan 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi ne. Sun saba aikace-aikace da ɗaukan abu mai nauyi, shi isa komai ya zo ma da sauƙi. Sai dai ɗaya daga cikinsu da abin ya same ta, ta ɗan sha wahala sosai gaskiya. Da maza biyu suka yi mata fyaɗe, ta ɗan fi shan wahala. Sai dai yanzu na samu ne musu allurar bacci, amma in Allah da in suka samu hutu, za su iya tashi ma nan da 3 hours, insha Allahu.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, na gode. Na gode sosai. Kuma dan Allah ina roƙonki wata alfarma. Wannan ya kasance tsakanin ni da ke. Abin da yasa na zaɓi na kawo su gida ba asibiti ba. Kin san irin wannan abin dole 'yan jarida sai sun shiga ciki. Ni kuma ba na so. Shi yasa dan Allah ya kasance tsakanina ni da
Kar ki damu. Ni ma fa 'ya mace ce. Ba zan so abin da ya faru da su, ni ma ya faru da ni ba. Insha Allahu za ki same ni mai riƙe amana.
Okay, doctor. Zan iya shiga ciki yanzu na gan su?
No, no, no. A'a, yanzu ba za ki iya shiga ba, saboda na samu ne musu allurar bacci. Insha Allahu idan suka samu ɗan hutu, duk maganar da za mu yi dai, za mu yi insha Allahu.
To, doctor, na gode.
Kar ki damu.
Na gode sosai.
Na gode. Yanzu ni zan koma office, sai mun yi magana insha Allah.
To, doctor, na gode. Yaya, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
A'a, yaya. Kar ka shiga.
Ah, me yasa?
A'a, kawai akwai abin da bana so ka gani ne.
To, akwai ɗaki da aka mun katanga shi a gidan nan?
A'a, kawai dai issue na ne na mata.
To, mene a cikin ɗakin nan da ba kya so na gani?
Ba komai.
Ok, ba damuwa. Da na so na ɗau wani abu na cikin ɗaki, amma tun da kin hana ni, ba case. Bari in tafi ɗaki yanzu.
To. Sannun ku, ya jiki?
Da sauƙi.
To, Allah ya ƙara sauƙi. Ku kwantar da hankalinku. Nan gidanmu ne. Ni da yayana muke zaune a cikin gidan nan. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari ba zan faɗa mishi abin da ya faru da ku ba. Mataki dai na farko yanzu da za mu yi, ya za ku zauna a gidan nan ku fara jinyar jikinku domin ku samu ƙarfin jikinku, saboda ba na son iyayenku su san abin da yake faruwa da ku.
Eh to, da farko dai za mu ce Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da abin da kika mana. Gaskiya ni dai bani da matsala wajen iyayena saboda a gidan aiki nake.
Zainab fa?
Gaskiya ni dai ina da matsala a gida, domin ni a gurin kishiyar mamana nake. To kuma in ban koma gida ba, gaskiya ni za mu iya samun matsala da ita.
Kar ki damu da wannan. Insha Allahu za mu san yadda za mu yi da ita.
Gaskiya ni ina da damuwa. Domin mahaifiyata idan ta yi kwana 2 ba ta gani ba, hankalinta tashi zai yi, kuma tana da hawan jini.
Gaskiya wannan kan babban dalili ne. To why not mu yi mata ƙarya? Baki da sista ne?
Gaskiya ni kaɗai ce a wurin mahaifiyata, amma ina da wata cousin sister, kuma mahaifiyata ta yarda da ita sosai saboda a hannunta ta girma.
Hakan to me zai hana ki kira ta a waya ko kuma ki bani numban ta na kira ta? In ya so sai ta kira maman naku ta faɗa mata cewa kina gidanta za ki kwana 2. Idan aka faɗa mata haka, ina ga hankalinta zai ɗan kwanta.
To, ba matsala.
Yaya, sannu da zuwa.
Yawwa, sannunku.
Na wuni.
Yawwa, sannu. Khairat.
Na'am.
Minti ɗaya na son.
Okay, ina zuwa ko?
Ya na ga baki a gida, kuma gashi har jiya ma ba su tafi ba.
Eh yaya, coursemate ɗina ne da muke karatu a online. To kuma ba 'yan garin nan ba ne. To maimakon kuma na sauke su a hotel, sai na ce bari na sauke su a gida. Ko na yi ba daidai ba ne?
A gaskiya kin yi daidai.
Ta, yanzu bari na koma gurin su.
Ba damuwa.
Ta.
Kin ba su mafaka a gidanki. Me yasa tun farko ba ki kai kes ɗin ga hukuma ba?
Hukuma? Shin kes nawa ake kawo muku na fyaɗe wanda ba ku warware shi ba? Aƙalla a kowace rana ana samun kes na fyaɗe wanda ake yi wa yara mata 29 zuwa 30. Shi me kuka yi a kai?
Duk da baki kai kes ɗin ga hukuma ba, kin ba su mafaka a gidanki. Me yasa? Kuma ta yaya hakan ta canza zani tunda ba ɗauki mataki a kai ba?
Mataki? Ƙwarai kuwa an ɗauki mataki.
Waye ne ya ɗauki matakin?
Ga full information na waɗanda suka aikata wannan laifin da kuma abin da za ki yi na gaba. Duk na tura miki. Be very careful.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Gaskiya ne. Ƙanwata.
Yayana.
Na hangi kwana biyun nan sai a hankali, me ke faruwa ne? Ba kya bani time ɗinki.
Sorry yayana, ka yi haƙuri. Ka san na yi baƙi ne shi yasa. Jira nake su tafi sai na baka lokaci. Ka ga mu ai gidanmu ɗaya.
Ok. Amma kullum kin shiga cikin ɗaki sai ki rufe kanki.
Duk lokacin da ka ga na shigo na rufe ƙofa, kawai dai ina ɗan yin wani uzuri, amma fa ba don wani abu ba.
Ok. Kin tabbatar?
Yanzu ma nake shirin zan fito.
Sa, shikenan, tun da kin faɗa haka. Sai kin fito.
To, sai na fito. Assalamu alaikum. Bismillah. Sorry fa. Na bar ku kuna ta jira na.
Kar ki damu, ba komai.
To, bari mu fara abin da ya tara mu a nan ko? Wannan su ne samarin da suka aikata muku wannan abubuwa. Ga hotunan su nan. Wannan shine Sadiq. Ba shi da aiki sai ɗaukan mata 'yan talla ya kai su hotel ya yi lalata da su. Wannan shine ya aikata miki wannan, Zainab. Wannan kuma Usman ɗan club ne, ɗan shaye-shaye. Ba shi da aiki sai yaudara 'yan mata da lalata da su. Sadiqa shi ya aikata miki wannan. Wannan kenan Khalid. Mafi ƙanƙantar shekaru a cikinsu kuma matsoraci. Aikin shi kenan shi ma ya ɗauki 'yan mata ya je ya yi lalata da su. Sai kuma shegen cikinsu. Anwar kenan. Baban shi ya kasance mai kuɗi. Shi yake shirya komai. Amma dukansu a cikinsu babu wanda ya san ɗayansu ya aikata ma ɗayanku wani abu. Babban abin mamakin shi ne dukansu suna da alaƙa da junansu. Group ɗinsu ɗaya, amma kuma babu wanda ya san ɗayansu ya aikata wa ɗayanku wannan aika-aikan.
To yanzu ta ina za mu fara kenan?
Za mu fara ta kan Sadiq. A kan shi za mu fara wannan. Mayen mata ne. Zan yi mishi basaja irin salonmu na mata. Da haka zan janyo hankalin shi har na samu mu kashe shi.
Kisa kuma?
Ƙwarai kuwa, kisa yana da wani hukunci da ya wuce wannan ne?
A'a, amma gani nai kaman kisa ya yi tsauri.
Eh, gaskiya sun cancanci kowanne irin hukunci. Domin duk wanda ba zai tausaya 'ya mace ba, ba shi da amfani a cikin al'umma.
Don haka yanzu, first project ɗinmu shi ne Sadiq. Da Sadiq za mu fara, wanda ya aikata miki Zainab. Shi za mu fara a kan shi. Assalamu alaikum.
Sannu ko? Da kai nake.
A, okay, ya kike?
Lafiya ƙalau. Don Allah tambaya nake.
To, Allah ya sa na sani.
Wane hanya zan bi na je Maidile?
Kin ga da kin yi nan? Kwana zaki hagu sai ki shiga dama. Shikenan kin zo.
Da dai zaka taimaka ka kai ni da yafi.
To. Ai ba damuwa kuwa.
To na gode.
Tsuntsu daga sama gashashe.
Amma fa gaskiya ka haɗu, ka burge ni.
Da Allah da gaske ko?
Ka san ni idan na ga abun da ya burge ni, kaina baya kullewa, dole sai na faɗa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ah, ya za ki tsaya a nan wurin? Bayan gurin tsofaffin kamfanin ne? Ba a tsayawa a nan gurin ba mai dala kika ce min za ki je ba? Kin ce ya raka ki, kin sauka daga hanya fa gaba ɗaya.
Kwantar da hankalinka mana. Na ga gurin ne sai ya yi daidai da maganan da za mu yi, gurin silent babu mutane, shi yasa na tsaya.
Wace magana kenan?
A'a, kamar ba waye ba, fita mana.
Oh, na gane.
To, kana ganin mu yi ta nan ko kuma mu koma baya?
A, ai bayan nan zai fi ai.
Abin da ka shuka shi za ka girba yau. Ina zuwa, Zainab.
Hello, yallaɓai. Akwai matsala fa. Yanzu na ga labarin an kashe Sadiq. Tabbas yallaɓai, yanzu nake ganin labarin. Amma babu komai, zan je in bincika. Insha Allah.
Sadiqa, nan ne kika ce gurin da Usman yake zama ko?
Ƙwarai kuwa, nan ne yake zama. Domin ya taɓa gayyata ta, amma da rana. Kin gan shi can ma yana tsayawa bai shiga ba.
Na gan shi. Shi yasa na ce mu tsaya a nan. Yanzu zan je na zuƙo shi. Wannan gubar za mu yi amfani da ita. Tana kashe mutum farat ɗaya ba tare da an gano menene ba. Duk kalar takun da na yi, ke dai kawai ki saka min ido. Yanzu ga shi ki riƙe, bari na je na taho da shi. Ina zuwa.
Amma kiran shi zaki?
Yanzun nan fa na faɗa miki. Ke dai kawai duk kalan takun da na yi, ki saka min ido. Ba sai na yi amfani da magana ba ko bakina wurin janyo shi nan gurin. Ke dai kawai ki sa ido ki yi kallo.
Haba 'yan mata, ya ina ta magana kuma kin share ni. Irin wannan kyau haka? Kina duba madubi kuwa? A? Wannan kuma fa tare kuke ne?
Eh, tare muke.
Daga nan kuma sai na za ku yi?
Dakata don Allah. Ba fa kai ka kira ni ba, ni na je da kaina na janyo ka. Na san kai ɗan bariki ne, kuma ka fahimci yaren da na maka.
Haka ne, ina jin ki. Me yasa kika kirawo ni?
Wani kaya ne da ni. Nake so ka duba mun, ka shigar min da su kasuwa. Na san kana da gogewa ta wannan fannin.
Wane irin kaya ne?
Ice ce.
Kawo mu ganta.
Mimi, ba ni samfur ɗin nan. Gashi. Ya kamata ka gwada ta ka gani.
Ko?
Mhm.
Ke ce? Sadiqa?
Ƙwarai ni ce.
Me ne kuka bani?
Guba ce. Kuma nan da mintunan da ba su wuce 5 ba za ka mutu.
Sadiqa? Amma ni ba kashe ki ne ba. Me yasa za ku kashe ni?
Usman, Zaluncin da kai min ya fi ƙarfin kisa, domin abin da kai min taban ba zai bar zuciyata ba har lokacin da zan gama rayuwata.
Malam Usman, ka yi amfani da damarka, ka zalunci 'yar uwata. Mu kuma mun yi amfani da salo irin naku na bariki, mun nuna maka gogewa. Don haka, ka gaida na can. Mu je.
Mugu azzalumi kawai.
Sadiqa. Sadiqa.
Ka tabbatar mace ce ta fitar da shi daga cikin joint ɗin?
Eh, tabbas na tabbata mace ce.
Ya sunan joint ɗin?
Ram joint.
Ram joint. Za ka iya gane fuskarta?
Tabbas zan iya gane ta.
Hello, yallaɓai. An samu matsala. Wannan kesin da nake tunanin ƙarami ne, ya girmama, babba ne.
Ka yi sakaci da aikin nan ne, amma ka bincika dalilin yin kisan kuwa?
Kar ka damu, an gaya min joint ɗin da abin ya faru. Kuma ni na san joint ɗin. Suna da CCTV footage. Zan bibiya ga yadda abin ya faru. Za ka iya tafiya, zan neme ka.
Ok, to shikenan, ba ma.
Kuna tare da ni? Ku ci gaba da bibiyar ta yanzu. Ƙafa 70 ya rage ku cin mata.
Ok, to shikenan.
Kina cikin haɗari. Amma ki tsaya ki saurara ki ji abin da na faɗa miki. Ana bibiyan ki ne, amma abin da nake so ki yi, ki nutsu ki saurare ni.
Su waye suke bibiya ta?
Ki ɗauko ƙaramin wayanki mu ci gaba da communicating. Shi kuma babban wayanki akwai wani code da zan tura miki yanzu.
Okay.
Miƙe ƙafa 10 sai ki yi hagu.
Okay.
Kuna ji na? Signal ɗinta ya yanke. Duk yanda aka yi ta gane ana binta. Ƙafa 30 ne ya rage yanzu. Ku yi maza maza ku cin mata.
Na yi hagu.
Miƙe straight, kar ki yi corner.
Yaya?
Me kike yi a nan?
Eh wallahi na zo gidan wata friend ɗina ne shi yasa. Amma me kake a nan, ina motar naka?
Yana car wash. Motan ki na gani ne shi yasa na tsaya.
Okay.
Kin gama?
Eh, na gama.
Yanzu gida za ki wuce?
Eh.
To ki taho mu tafi.
To.
Ba mu kullin mota.
Wai yayi, me yasa tunda Daddy ya bani mota baka so na ja, ko dai baka yarda na iya bane?
A to ai ban taɓa bari ki ja ni a mota ba. Ai ni ban yarda da tukin ki ba.
Au, baka yarda da na iya sosai ba?
Ba zan taɓa bari ki ja ni a mota ba.
Kun kama ta?
Mun rasa abin harinmu.
What?
Akwai alama zoman nan ya gudu.
Kai! Hello, Jafar. Maza maza shigo, ina son magana da kai yanzu.
Kai! Amma
Mun rasa ta.
Mun rasa ta kuma, Habib?
Na bibiye ta da ɓoyayyar tracker, amma ta gane. To ya aka yi ta gane? Dole akwai wani abu da ba daidai ba. Abin da nake so da kai, maza maza ka je Aza Hotel ka kama min ɗaki executive suite, amma kada ka kama da sunanka.
Kar ka damu Oga Habib. Na san wannan yaran. Amma ya aka yi yarinyar nan ta ci?
Ranka ya daɗe. Na yi bincike na gano dalilin da ya sa aka kashe Sadiq da Usman. A halin yanzu Anwar da Khalid su ne a layi. Na yi bincike na gano ta kuma ina bibiyar ta, sai dai ina gab da cin mata signal ya yanke mun.
Wanne irin abu suka aikata haka da ake neman rayuwarsu?
Eto, sun yi wasu mata fyaɗe ne, su kuma matan suke bibiyar su suna kashe su.
Ok, amma dai lalle ka sa ido akan Anwar, saboda ba na son wani abu ya same shi. Shi kuma Khalid na ganin kai da kanka ka je ka kashe shi, kar ya tona mana asiri.
To shikenan yallaɓai, zan yi shiri akan haka.
Yauwa, dama so nake na je ka. Ka ce ana bibiya ta, su waye suke bibiya ta? Ni fa bana son rayuwar matan nan ta shiga a hatsari.
Kar ki damu, ba abin da zai faru da ku, domin ina tare da ku, kuma ina ƙoƙari zan gano wanda yake bibiyar ku.
Ban yi mamaki don ka gano ana bibiya ta ba, amma abun mamakin shine da ka ƙi yadda har yanzu mu haɗu da kai fuska da fuska.
Kar ki damu Kairat, lokacin haɗuwar ne bai yi ba, amma idan lokaci ya yi, za mu haɗu.
Yau ne last operation ɗinmu. Yau ya kamata mu kashe Anwar da Khalid. Nan ne gidan gonan mahaifin Anwar. Yanzu haka ga motan shi can, to da alamu suna ciki. Dan a nan suke kawo 'yan matansu suna shashancinsu, suna shaye-shayensu. Na zaɓi mu zo nan mu aiwatar da wannan kisan ne ba a cikin gari ba, saboda nan ne ba mutane. Kuma ya kamata mu fara yin taka tsantsan saboda an fara bibiyar mu.
Bibiyar mu kuma? Su waye?
Wannan ba abin tashin hankali ba ne, saboda ba zai taɓa mana tsarinmu ba, kawai dai mu kiyaye.
Da sauƙi dai ba za su kawo mana matsala a cikin aikinmu ba.
Ba zai kawo mana matsala ba, insha Allah.
Tabbas a shirye muke, Allah ya ba mu sa'a.
Yanzu ku zo mu ƙarasa. Dan na san lokacin fitowarsu ya yi. Don da alamu time ɗinsu ya yi na fitowa. Ya kamata mu hanzarta ko?
Wai Anwar, Me yasa yau kake yadda kowa ya zo ne?
Yani. Ka gane ne Khalid, ina so na yi bacci ne sosai mu huta saboda yau fa akwai casu fa da daddare. Kai.
Gaskiya yau fa akwai casu.
Kai. Na ce wa yarinyar nan ma zai ta fito ba.
Ku ne? Dan Allah ku yaƙuri.
Kun san da wannan ranar amma kuka aikata wannan ta'addanci? Me yasa ba ku da buri sai cin zarafin mata?
Wallahi akwai gaskiyan da zan faɗa muku. Dan Allah ku yaƙuri.
Kai Khalid, tona mana asiri za kai?
Wallahi sai na faɗa.
Sai ka faɗa.
Ah!
Me yasa kika yi saurin kashe shi?
To me amfaninsa tunda ba zai bari a faɗa mana gaskiya ba?
Wallahi minista ne suka mu.
Minista? Wane ministan kenan?
Ministan shari'a.
What? Ministan shari'a? Justin Minzali kake nufi kenan fa?
Eh.
Shi yake saka ku wannan abin?
Suna da wata ƙungiya ne wanda suke saka muke aikata wannan, muke kai musu jini don su yi amfani da shi. Amma don Allah kar ku kashe ni.
A yunƙurinku na ganin cewa kun tabbatar da adalci shine zai sa ku ɗauki doka a hannunku? Hakan kuskure ne, a madadin ku bar hukuma ita ta yi aiki da kanta.
Hukuma ba za ta taɓa yi mana adalci ba.
Kin fahimci hukumar 'yan sanda a baibai, amma all what I know shine we are trying our best don ganin cewa mun yi yaƙi akan tabbatar da adalci. Amma yanzu a ina ne kike ganin cewa za mu samu sauran abokan aikin naki?
Ina, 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 ina. Ni dai gani a gurinka, amma su ba za ka taɓa ganin su ba har abada.
A Malama Kairat kenan. Gobe insha Allahu zan ɗauko su a haɗa ku a nan domin a yi muku hukunci akan ɗaukar dokan da kuka yi a hannunku. I promised you, daga yau zuwa gobe Zan kawo su. They will be available. As far as I'm concerned. Na barki lafiya. Sai an jima.
Kai. Kai, waye kai? Ina yarinya take?
Na san kina da tarin tambayoyi da kike so a amsa miki.
Ƙwarai kuwa. Kai waye? Kuma me yasa ka sa aka kawo ni nan?
Kin jima kina faɗan buƙatar ki ta son ganina, amma sai dai amsa ɗaya kike samu. Lokaci bai yi ba. Amma yanzu lokaci ya yi.
Dama kai ne? Wane ne kai?
Wanda ya fi kusanci da ke.
Wanda ya fi kusanci da ni? Ai a duk duniya babu wanda ya fi kusanci da ni irin yayana da mahaifina. Kuma kai baka ɗaya daga cikinsu. Ka faɗa min waye kai.
Na same ka da sefe, kana neman abin da baka da shi. A ƙofar unguwa ka tsaya, hannunka babu komai, uwa ta ce zo ka ci. Kai ka ce zan jira da ɗanka, sai rana ta ne maka fata, sai kuwa ya wuce baya gani. Naga hawaye a idonka, naga yunwa a kirjinka. Ka rodun tirai da tirasa, ka robon jibi tauna da shiru jinka. Ka duba yaron nan jinka, kafin jini ya gangaro jinka. Kai daga shi daga kasa jikanka, kafin dare ya ci sunansa. Sai aka ce a tafi da su, ruwan sama ya fara zubowa, motar ta cika da tara, kafafunka suka kasa tserewa. Na ji ka kira sunanta, na ji ka ce ki jira ni, amma ƙofa ta rufe da ƙarfi, daga nan shiru ya ci gari.
Gari aka some ka a gefen hanyar da